والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau 25 ga watan Rabiul Thani, hijira 1447, daidai da 17 ga watan 10 na 2025, darasi na 146 a wannan majalisi mai albarka inda muke karatun Sunan Tirmidhi na al'imamu Abu Isa a Tirmidhi rahimahullah. Muna cikin Kitabul Hajji an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في الوقوف بعرفات والدعاء بها. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن عمرو بن عبد الله بن صفوان عن يزيد بن شيبان قال: أتانا ابن مربع الأنصاري ونحن وقوف بالموقف مكانا يباعده أمر، فقال: إني رسول رسول الله صلى الله عليه وسلم إليكم، يقول: كونوا على مشاعركم فإنكم على إرث من إرث إبراهيم. الإمام الترمذي يتي: باب irin abin da ya zo na ilimi daga hadisai da fatoyin malamai fil wuqufi bi Arafat, game da tsayawa a filin Arafa, wa du'a biha, da kuma yin addu'a a gurin. Kamar yadda muka sha faɗa, malamai sun ce tsayuwa a Arafa rukuni ne daga cikin rukunan aikin haji. Ɗaukar niyya, al-ihram, yinta daga miƙati kuma wannan wajibi ne, ba rukuni ba ne. Amma shiga niyyar amsa wa Allah labbaik Allahumma hajjan ko labbaik Allahumma umratan tare da ƙudurcewa a zuci ga abin da za ka yi, wannan rukuni ne na aikin haji kuma rukuni ne na umara. Abu na biyu shine tsayuwa a Arafa. Zaman Mina da kwanakin Mina, duk waɗannan wajibai ne daga cikin wajiban aikin haji. Ma'ana manyan sunnoni ne waɗanda kamar a sallah ne ka ce sunnonin sallah a mazhabar Malikiya, waɗanda an basu ana iya yin ƙabali. Misali, tsayuwa a Arafa farilla ne, dole ne, balma Annabi ya ce: "Alhajju Arafa, alhajju Arafa." Ai hajji ma shine Arafa, ko Arafa shine hajji. Duk wanda ya je aikin hajji bai tsaya Arafa ba, aikin hajjinsa bai ba. Sannan sai ɗawafi na ranar sallah, ɗawafil ifada, shi ma rukuni ne daga cikin rukunin aikin hajji. Wasu suna ƙarawa da kwana a Muzdalifa, musamman ra'ayin 'yan Zahiriya sai Ibn Hazmi. Amma dai da yawa suna ganin a'a, wajibi ne daga cikin wajiban aikin hajji, ba rukuni ba ne, ma'ana ba farilla ba ne. Saboda Annabi ya yi wa wasu afuwa in san raba dare, irin su Saudatu, su bar gurin su tafi Mina saboda lalura. Waɗannan su ne manyan rukunan aikin hajji. Na fata mun gane. Sannan da aka ce tsayuwa, mun sha bayani cewa suna ne ko kuma magana ce ta Hausawa. Tsayuwa a Arafa baya nufin tsayawa a tsaye, ana nufin shiga hududu Arafa, shiga filin Arafa, shiga ƙauyen da aka iyakance nan ne shine Arafa. Ka zauna a gurin, ka kwanta a gurin, ka tsaya a tsaye, Ka yi bacci ne, duk yadda kai sunansa ka tsaya a Arafa. Shi ne tsayuwar Arafa, zaman Arafa. Kamar yadda hawa dutsen Arafa ba shi da alaƙa da aikin hajji, ko ba hawa dutsen aka ce ai ba. Hasali ma da Annabi je shi bai hau kan dutsen ba, gindin wani kwari ya samu ma ya tsaya, yana kan taguwarsa, ya ce to ni ga inda na makale, wa qaftu ha huna wa Arafa kulluha mawqif. Ni ga inda na samu gurin tsayuwa, duk Arafa gurin tsayuwa ne. Sau da aka tsayuwa Arafa babu shakka yana daga cikin rukunin aikin hajji. Shi yasa zaka ga har marasa lafiya an yi musu ƙarin ruwa, za a kawo su a ta sauke su a filin Arafa don su samu su yi a gurin su kai magariba sannan a ɗauke su, saboda suna cikin aikin hajjin zazzaɓi ko wani abu ya kwantar da su, sai a ebo su daga asibiti a zo a sauke su don su samu wannan tsayuwa, saboda abin da ya kawo su kenan, kuma ga rashin lafiya ta makure su. To suna kwantar nan ana musu ƙarin ruwa ana kaza har magariba, sai a ce sun samu Arafa. Annabi Ibrahim yana daga guraren da ya tsaya a Arafa. So kusan aikin hajji don raya sunnoninsa ne da shi da matashi, da ayyukan da suka yi a Mina, a Arafa, a ina ne, duk Annabi yake rayawa. Sakamakon Annabi Ibrahim ya yi wa Allah Maɗaukakin Sarki abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ba wato ya karɓa, kuma Allah bai so a manta da su. Ya sallama wa Allah, ya miƙa wa Allah Maɗaukakin Sarki al'amuransa. Allah ya jarabe shi, wa idibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Wani guri Allah ya ce wala qad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Allah ya zaɓe shi a duniya, ranar kiyama kuma yana daga cikin salihan bayi. Da aka tsayawa a Arafa yana da muhimmanci sosai, wajibi ne. In ya kubce wa mutum sai ya zo ya sake aikin haji. Idan bai taɓa yi ba a rayuwarsa ya zo don ya sauke farali, to bai sauke ba, haka sai ya sake dawowa. Shi ne ya koro wannan hadisi tun daga Qutayba ibn Sa'id zuwa ga Sufyan ibn Uyayna, Amr ibn Dinar, Amr ibn Abdullah ibn Safwan, Yazid ibn Shayban. Yazid ibn Shayban ya ce Ibn Mirba al-Ansari ya zo ya same ni. Atana Ibn Mirba al-Ansari a lokacin muna tsaye a filin Arafa, wa nahnu wuqufun bil mawqif makanan, a wani guri can yubaiduhu Amru, wanda Amru ya ɗanyi nesa da gurin. Muna tsaye a gurin da Amru ibn Abdullahi ibn Safwan ya ɗanyi nesa da gurin. A shi kai a yake cewa makanin yubaiduhu Amru, fa qala, sai ya ce inni rasulu rasulillah ilaikum. Sai ainihin Ibn Mirba al-Ansari ya ce ya jama'a, Annabi ne ya aiko ni zuwa gare ku, ni manzan manzan Allah ne, inni rasulu rasulillah zuwa gare ku, alaihi salatu wassalam. Ya ce kunu ala mashairikum, ku tabbata ku kasance a wannan guri naku na ibada, mash'ar kenan min mashairil ibada, domin kuna kan wani gado ne daga cikin gadon Annabi Ibrahim. Innakum fa innakum ala irthin min irsi Ibrahim, kun tabbata kan wani gado na aikin alkhairi da aka gada daga Annabi Ibrahim. Sannan kuma guri ne da ake yin addu'a, kamar da Turmuzi din ya ishara cewa wa du'a'i biha, Da yin addu'a a gurin. Ana so mutum ya lizinci ibada ta addu'a. Annabi kuma ya ce sallallahu alaihi wasallam, khairu du'a du'a'u yawmi Arafa, mafificiyar addu'a, addu'a ta ranar Arfa. Khairu du'a du'a'u yawmi Arafa, wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mafi alkhairin kalmar da na faɗa da bakina da ni da annabawan da suka zo gabani na ita ce wannan kalmar shahada. To mutum zai yawaita addu'a a rana. Qala wa fil babi an Ali wa Aisha wa Jubair bin Mut'im wa Sharid bin Suwaid bin Thaqafi. Duk waɗannan sun rawaito bayani dangane da tsayawa a filin Arafa. Qala Abu Isa, hadisi bin Mirba al-Ansari hadisun hasan. Wannan hadisi na Ibn Mirba al-Ansari hadisi ne mai darajar hasan. La na'rifu illa min hadisi Ibn Uyayna, mun san shi kadai ne ta hanyar Sufyan ibn Uyayna daga Amr ibn Dinar. Wa Ibn Mirba, shi wannan Ibn Mirba ismuhu Yazid ibn Mirba al-Ansari, wa innama yu'rafu lahu hadha al-hadith al-wahid. Wannan tilo ko hadisi ƙwaya ɗaya da shi aka san shi da shi, an san shi da wannan hadisi ɗin. Wa innama yu'rafu lahu hadha al-hadith al-wahid. Al-imam Ibn Hazmi yana da littafi da yayi na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin abin da kowanne su ya rawaito, har masu hadisai ɗaiɗai da aka samu. Bil munasaba, shi rawaito hadisi daga sahabbai ba yawan zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko daɗewa ko shekaru ko kuma dangantakar jini da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ke sa a sami yawan hadisi a gurin mutum ba. Ina fata mun gane. In mutum ya zo yana tunanin ai daɗewa da Annabi ko shekara da shekaru tare da Annabi ko kuma dangantuwa ta jini tare da Annabi shi ke sa a samu hadisai a gurinka, wannan bai san ka'idar ilimi ba, bai kuma san yadda aka tattara hadisai ba, bai kuma sanya aka yi aka samu waɗannan hadisai ba. Ina fata mun gane. Idan daɗewa ne, akwai sahabban da sun daɗe tare da Annabi irin su abokinsa Abubakar tun a Maka, da sauran sahabban da suka daɗe da shi tun farko farkon musulunci har zuwa hijira, amma ba a samu hadisai da gare su masu yawa ba. Lokacin da ake tattara hadisai a zamanin khalifa ko sarkin muminai Umar ibn Abdulaziz, ya ba da umarni wa al'imamu Zuhri cewa ina jin tsoron malamai na mutuwa, kuma ilimin nan dai a hannunsu yake, gashi malamai suna ta tafiya, Allah na karɓar rayukan malamai, kada wata ran a nemi sunnar Annabi a rasa. Da haka ku je ku shiga ku fita, saƙo da saƙo, birni da ƙauye, birane, duk inda aka ji labarin ayyukan Annabi da sunnar shi da aikace-aikacensa, a rubuto mana akan kowanne fanni daga fannonin rayuwa. Fa inni khiftu durusal ilmi wa zahab al ulama, kamar da al-imamu al-Bukhari ya rawaito a cikin Kitabul Ilm. Saboda haka wannan malami al-imamu Zuhri, Muhammad ibn Shihab, Abubakar suka shiga aikin tattaro hadisai. Duk inda aka ji labari, mai ka sani game da Annabi, ya ce kaza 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 kaza, duk wata fatawa, duk wani ilimi akan sallah ne, akan gado ne, aikin hajji ne, zama da iyali ne, maƙwabtaka ne, komai sai a rubuta. Ba wai za a rubuta ne kuma kai tsaye ba cewa wa ya gaya maka, Wane ne ya gaya mu, shi ma wane ga wanda ya gaya masa, wane ga wanda ya gaya masa, har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka suka rubuta. Bayan sun rubuta, sai kuma Allah ya sa aka zo aka yi aiki akan hadisan. Shine masu kanikancin hadisan da gano rijal ɗin da isnadan da mutanen da suke cikin isnadin, duk suna aka yi aiki akan su aka tantance. To lokacin da ake tattara ilimin, ina fata mun gane, a zamanin tabi'ai ne, sahabbai da yawa sun mutu. Saboda haka a yayin da wani yake ba da labari, ai ba dole ba ne shi wanda ke ba da labarin hadisin zuwa ga inda ya jiyo cewa lalle a gurin Sayyidina Ali ya ji, ko a gurin Fatima ya ji, ko a gurin kaza ya ji ba. Shi ilimi yadda ya zo maka ka same shi, haka za ka ba da labarinsa. Ina fata mun gane. Saboda haka da yawa sahabban nan sanda Annabi yake da rai ba su faɗi maganganu da yawa akan hadisai ba, duk da daɗe wasu da Annabi. Wasu ma luku suke da bakinsu, ba sa so su faɗi wata magana don kar su ƙara kar su rage bisa kuskure Allah ya kama su, saboda magana Annabi hujja ce. Akwai wanda in ka tambaye su ma su ce a je ka gurin wani, shi ya fi mu kiyaye hadisan Annabi. Saboda haka ba zai faɗa ba, ba zai yi fatawa ba. Wasu ba su shahara ko a zamanin Annabi suna yin fatawa ba. Harkar ilimi da sunan su riƙa cewa Annabi ya ce, ba sa yi. Wasu kuma Allah ya sa suna yi. To kasantuwar wasu suna yi shi ya janyo aka fi samun hadisai a gurinsu, ba wai daɗewa ce da Annabi ta sa ba. Akwai nashaɓat al'ilmiyya, wani yana da nishaɗi na ilimi da tattauna matsala na ilimi da harkar karantarwa, wani ko ba harkarsa ba ce, wani ɗan kasuwa ne, wani man ya bar garin sai a shekara ba a gan shi ba. To karantarwa ba tasa ba ce, sai in munasaba ta kama. Kamar da na sha buga misali, za ka ga wani malamin Allah ya shaharantar da shi a san da ake ko ake karantarwa, ka ji shi ake ji, shi ake sauraro, baya nufin cewa ya fi kowa ilimi ko ya fi kowa karatu. Allah ne ya ga dama ya ɗaga shi saboda nishaɗi na ilimi da yake. Na fata mun gane. To sai ka ga kila kuma ga wani can malamin sa ne ma a ɓoye a can lungu a lungu ba a san shi ba. To da aka san da ake tattara hadisai, dan na taɓa jin wani jahili ne yana wai ai dole su Fatima iyalan gidan Annabi su fi kowa sanin hadisi. Wa ya faɗa haka a harkar ilimi? Kuma wanda yake wannan magana shi ba bai san karatun ba, wai tambaya yake yi a bashi ansa. Lalle lalle dole wanda ya zauna a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam dole ya fi sanin kowa hadisai, dole a farwato hadisi a gurinsa. Kuma wai shi ma wai magana yake ta ilimi. Amma tun da na ga ba ma ɗan iska ne ma sunansa wani cizo wani zamani kwata-kwata ba ma mutanen kirki ba ne, yana can yawa wata karuwa can zamani, wata baturiya kafira ma yake aure ba, ma shi ma magana ilimi yake, magana ilimi. Saboda yan Shi'a sun yaudare shi a midiya suna cewa wai me yasa babu hadisan Fatima. Ko malamai suka ce to inda irin wannan ne, ko a cikin hadisan Shi'a babu hadisan Fatima guda 15 da za ka iya kawo. Babban malami Usman al-Khamis sai da ya saka kyauta ya ce a samo mashi hadisan Fatima a hadisan Shi'a ma ba za ka samu. Gwara ma a hadisan sunnar an samu, amma masu da hadisan Fatima duk ƙarya ne. To suna yaudaran jahilai ne da ba san karatu ba, ba san ilimi ba. Saboda yanzu an zama kowa magana yake akan ilimi, ba a sanya aka tattara shi ba. Ko mutane ba neman ilimin ya dame su ba, ba bibiyar malaman ba, a wani a media yake so ya yi karatu. To da haka a nan zai bata, a nan zai yi abin nan, zai ji wai ya ƙaru da karatu. To shi yasa za ka ga akwai sahabban da aka san su da yawan hadisai da wanda ba a san su da yawan hadisai ba. Wasu hadisan su ma ɗaiɗaiku ne, wasu ƙwaya ɗaya ma aka samu, ji Ibn Hazm, ƙwaya ɗaya.
Aka samu a tare da shi sanda ake tattara hadisan. Sannan dalili ne zai sa a samu hadisin ta hannun wani, har ma a ce wani ne ya gaya mu. Ba wai bibiya ake a ce ina hadisan wani. Amma kana so ka san yawan hadisan wani, ko ka samu irin sun Musnad na Imamu Ahmad. To shine ma ya yi littafi akan hadisan sahabbai, iya wanda ya samu da isnadin sa, haddasana an wani an wani. In yayi hadisan Abubakar, sai ya tafi hadisan Umar, har zuwa sahabban da Allah ya sa ya tattara. Musnad Abubakar, Musnad Umar, Musnad Usman, har zuwa sahabban da suke ciki. To don haka a nan Tirmidhi ya ce wannan hadisin ƙwaya ɗaya da shi aka san shi, aka kuma san cewa sahabi ne shi, Yazid ibn Marda al-Ansari. قال حدثنا محمد بن عبد الأعلى الصنعاني البصري قال حدثنا محمد بن عبد الرحمن الطفاوي حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت: كانت قريش ومن على دينها وهم الحمص يقفون بالمزدلفة يقولون: نحن قطين الله، وكان من سواهم يقفون بعرفة، فأنزل الله تعالى: ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح. قال: ومعنى هذا الحديث أن أهل مكة كانوا لا يخرجون من الحرم، وعرفة خارج من الحرم، وأهل مكة كانوا يقفون بالمزدلفة يقولون: نحن قطين الله، يعني سكان الله، ومن سوى أهل مكة كانوا يقفون بعرفات، فأنزل الله تعالى: ثم أفيدوا من حيث أفاض الناس، والحمص هم أهل الحرم. Ya koro hadisi da isnadi zuwa ga asai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce kanat Quraishu, Quraishawa, wanda Quraishawa ƙabila ce mai faɗi, kuma su ne mafi yawan mazauna Maka, kuma su ne asalin zuriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani gida da kake ji yana da alaƙa da Quraish. Duk gidan da ba shi da alaƙa da Quraish, to wannan ba Quraish ba ne, ko da Balarabe ne. Saboda haka malaman sira suka ce Qurayshawa gida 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 ne guda 12, dukkanin yantamuna wa yansibuna ila Quraish, suna dangantuwa zuwa ga Quraish, ɗaya daga cikin kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallam da lakabinsa ne. Ina fata mun gani. Amma a ce Banu Taim, za a iya ce da mutum Alƙurashi Attaimi, Alƙurashi Al'adawi Banu Adi, Alƙurashi Az-Zuhri daga Banu Zuhra, Alƙurashi Al'umawi daga Banu Umayya, Al-Makhzumi daga Banu Makhzum, daga Kas'am Al-Khas'ami. Duk dai gida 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 suka kai guda 12. Musamman in ka samu littattafan sira, ko da ƙananan irin su Nurul Yaqin, za ga ya kawo maka duk waɗannan gida gida wanda suke dangantuwa, duk kakanni ne suka haɗa su, amma duk sunan su Qurayshawa. Da haka in kace da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba Qurayshi ne, amma ya fito daga Banu Hashim. Sayyidina Ali ba Qurayshi ne daga Banu Hashim. Sayyidina Abubakar ba Qurayshi ne daga Banu Taym. Sayyidina Uthman daga Banu Umayya. Sayyidina Umar daga Banu Adi. Mahaifiyar Annabi sallallahu daga Banu Zuhra Az-Zuhriyya. Kowanne da gidansu. Almuhim, kai ba Qurayshi ne, eh, ina ne tsatsan inda gidanku ya fito, inda suka rabu a butun Quraish, shine ake cewa butun Quraish, wanda duk gidan da ka bi, in ka bi mai gidan, dan wane dan wane dan wane, sai ka ji sun hada kakanni da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk Tsatsansu ɗaya. Kowa sai ya haɗu da Quraysh ɗin. To su ne ake ce ma asalinsu Humus, wato mazauna Maka, ko a ce musu sukkanu Maka ko ƙatinu Maka. Su ne asalin mazauna Maka wanda ainihin wato suke kula da harami a hannunsu. To su wa'annan Humsu, asalin Ƙuraishawa, asalin mazauna harami, ma'ana Larabawa 'yan haram, mazauna 'yan cikin gari, ko ka ce 'yan gargajiyar gari na Maka, su ne 'yan asalin 'yan gargajiyar gari. To su ne Humsu. To sun kasance waɗannan Ƙuraishawa, wa man kana ala diniha, da duk wanda yake kan addininsu da suka gada na iyaye da kakanni, wa humul humsu, su ake ce ma humsu. Idan ranar tsayuwa a Arafa ta zo, to su ba sa zuwa filin Arafa, saboda Arafa a lokacin ƙauye ce, ba a cikin Maka take ba. Eh, ba ta cikin Maka. Saboda haka su ba sa zuwa filin Arafa su tsaya, sai dai a Muzdalifa. Muzdalifa tana cikin Maka. Na fata mun gane. Ma'ana kamar ɗan birni ne a da ya ce shi fa ba zai je bayan Badila ya gini ba, kar a ce ba ɗan birni ba ne shi. Ka san da haka suke faɗa. Sai da matsi yi matsi, aka ga ba gurin ginin, sai suka riƙa fitowa, sai suka gano ba shi a cikin azaba muke. Su wai kar a ce ba ɗan birni ba ne. A ina kake? Ɗan Badala ne. Nan ka kana ta shan sauro da kwatami, ga kuɗi, kayi kuɗi, amma sai ce shi lalle a nan ce ɗiyar kuda, a nan Agadasawa yake nema, a nan Maɗatai, a nan zai yi gidansa. A ce to shi kenan. Sai suka fara wayewa, sannan suka fara karatu na ilimi da boko. Sai mutum ya zo bayan gari, sai ya kanta ma gida, ya sha iska, ya samu GRA. In zai je ya gaida iyayensa sai ya shiga. To daga nan suka fara fitowa. Amma da in dai ka tsallako Badala, to kai ba ɗan birni ba ne. To haka mutanen Makka suke in an zo, su ba za su kwana a, ba za su tsaya a Arafa ba, ba za su je can ƙauye ba, sai dai baƙi in sun za su je can su tsaya a ainihin wato filin Arafa ɗin, waɗanda ba mutanen Makka ba. Duk Balaraban da ba ɗan Maka bai je can, amma mu 'yan asalin gargajiya mu zauna a Muzdalifa. To kuma abin ba magana ce ta gado ba, magana ce ta abin da Allah yake so, ta inda Allah yake so a je a tsaya. To shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake ba su umarni da cewa a'a, su riƙa zuwa can su hau Arafa, su taho su kwararo, idan magariba ta yi su malalo su taho zuwa Muzdalifa ɗin su kwana, kamar yadda sauran mutane suke malalowa daga can idan an tashi. Shine ya ce da su thumma afidu min haythu afada an-nasu wastaghfirullah. To shine suke cewa wai ainihin wato misalin su mutanen Makka Qurayshawa, wa man kanu ala diniha wa hum al-khums yaqifuna bil Muzdalifa, su a Muzdalifa suke tsayuwarsu. Yaquluna, sai su riƙa cewa nahnu qatinullah, ai mu mazauna wato makwabtakar Ubangiji ne, mazauna kusa da Allah ne. Wa man kana, wato wa man kana siwahu, duk wanda ba dan cikin su ba, yaqifuna bi Arafa, su je can Arafa su tsaya su yi tsaye wasu. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da thumma afidu min haythu afada an-nas. Qala Abu Isa, wannan hadisi hadha hadisun hasanun sahih. Wa qala wa ma'ana hadha al-hadis, ma'anar abin da wannan hadisi ke nufi shine anna ahla Makka, asalin yan Makka, kanu la yakhrujuna min al-haram, ba sa fitowa daga cikin haramin Makka, wato daga cikin badalar Makka. Wa Arafa, ita kuma Arafa a lokacin kharijin min al-haram, ta fita daga haram. Wa ahlu Makka, da aka sai zamanto mutanen Makka yaqifuna bil Muzdalifa, a Muzdalifa suke zaman su. Wa yaquluna, sai su ce nahnu qatinullah, ay sukkanullah, mu mazauna makwabtakar Allah ne. Wa man siwa ahli Makka, Duk wanda ba ɗan Maka ba ya zo baƙo, kanu ya kifuna bi Arafat, su a Arafa suke tsayawa. Sai Allah ya ce a'a, fa anzalallahu ta'ala thumma afidu min haisu afada an-nas wal khumsu hum ahlul haram. In an ce khumsu sune ahlul haram. Babu ma jaa anna Arafa kullaha mawqif. Babin da yazo bayani ko kuma abin da yazo nan hadisai cewa ita Arafa, ƙauyen Arafa ɗin, filin hududu Arafa, duk mawqif gabaki ɗayanta gurin tsayawa ne. Ma'anar wannan, karka damu, karkata da hankali da daidai ina ne annabi ya tsaya sai na gano a ina sahabbai suka tsaya, ba shi ne damuwarka ba. Ma'ana in shari'a ta ce ina ne iya yankin Mariri, nan ne gurin tsayuwar Arafa, to duk inda aka san Mariri ce, to nan ne Arafa, duk inda ka tsaya yayi. Inda za ka ce nan ba Mariri ba ce, ta shiga gado ko ta shiga ina ne, sai a ce to nan ba filin Arafa ba ce. To sai dan to wannan huɗu da Arafa din duk an je an sa masa iyaka. Duk inda aka san nan Arafa ce a wancan lokaci, gwamnatin Saudiya duk ta sa iyaka cewa nan ne iya huɗu da Arafa. Saboda haka duk yawan mutanen da suke gurin ba sa iya cinye ta. Sai dan to ma an yi yanki yanki, 'yan Afirka, 'yan Asiya, 'yan ina ne, duka inda za su tsaya don a samu sauƙi. Sannan zamanin Sardauna aka kai bishiyar maina aka daddasa a gurin, saboda ba su da bishiyoyi. Guri ne kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram. Ba bishiyoyi, ba ciyawoyi, ba su fiye fitowa ba. Duk inda kaga bishiyar maina daga Najeriya aka ta a filin Arafa, sadakatin jariya. Da sai da haka wannan gurin duk inda ka tsaya filin mawkifi ne, gurin tsayuwa ne. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو أحمد الزبيري قال حدثنا سفيان عن عبد الرحمن بن الحارث ابن عياش عن أبي ربيعة عن زيد بن علي عن أبيه عن عبيد الله ابن أبي رافع عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: وقف رسول الله صلى الله عليه وسلم بعرفة فقال: هذه عرفة، هذا هو الموقف، وعرفة كلها موقف. ثم أفاض حين غربت الشمس وأردف أسامة بن زيد وجعل يشير بيده على هيئته، والناس يضربون يمينا وشمالا، لا يلتفت إليهم ويقول: أيها الناس، عليكم السكينة. ثم أتى جمعا وهو المزدلفة كنا، فصلى بها أو فصلى بهم الصلاتين، يعني المغرب والعشاء جميعا. فلما أصبح أتى قزح فوقف عليه وقال: هذا قزح وهو الموقف، وجمع كلها موقف. ثم أفاض حتى انتهى إلى وادي محسر فقرأ ناقته فخبت، يعني هرولت وأسرعت، حتى جاوز الوادي فوقف وأردف الفضل. ثم أتى الجمرة فرماها. ثم أتى المنهر فقال: هذا المنهر، ومنى كلها منهر. واستفتته جارية شابة من خثعم فقالت: إن أبي شيخ كبير قد أدركته فريضة الله في الحج، أفيجزئ أن أحج عنه؟ قال: حجي عن أبيك. قال: ولوى عنق الفضل. فقال العباس: يا رسول الله، لما لويت عنق ابن عمك؟ قال: رأيت شابا وشابة فلم آمن الشيطان عليهما. ثم أتاه رجل فقال: يا رسول الله، إني أفدت قبل أن أحلق. قال: اهلك أو قصر ولا حرج. قال: وجاء آخر فقال: يا رسول الله، إني ذبحت قبل أن أرمي. فقال: ارمي ولا حرج. قال: ثم أتى البيت فطاف به، ثم أتى زمزم فقال: يا بني عبد المطلب، لولا أن يغلبكم الناس عنه لنزعت. Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, ya ce wa kafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi Arafa. Annabi ya tsaya a filin Arafa, wato bi ma'ana ya je wannan guri, ya tabbata a gurin tun azahar da aka yi azahar da al'asar, ya shiga hududu Arafa, ya zauna ya jira har magariba. Shine ma'ana ya tsaya a filin Arafa. Faƙala, da annabi ya tsaya a filin Arafa sai ya ce wa haza, ya ce hazihi Arafa, ya ce jama'a, nan shine ƙauyen Arafa, nan shine ƙauyen Arafa. Wato ya gaya musu, ya ba su tarihinsa da inda Annabi Ibrahim ya yi duk abin da zai a gurin. Sai ce wa haza huwa al-mawqif, da haka nan gurin tsayuwa ne ranar Arafa, ranar 9 ga wata. Wa Arafa kulluha mawqif, duk Arafa, duk ƙauyen Arafan nan, duk inda ka tsaya gurin tsayuwa ne. Kaga ya ba da ka'ida. Thumma afada hatta hina garabat ash-shams. Thumma afada ay dafa'a, akan ce dafa'a min Arafa ko afada min Arafa, ma'ana tashin da zai iya bar gurin ya gangaro ya rabu da filin, shi ake ce ma dafa'a min Arafa, ko a ce afada min Arafa, ya malalo ya gangaro daga filin Arafa. Dab da lokacin da rana ta faɗi, sai manzo Allah ya gangaro ya malalo daga filin Arafa ya bar gurin. Shine thumma afada hina garabati shamsu. Sanda zai bar filin Arafa, sai ya goyi Usama a bayan dabbashi. Wa ardafa Usama ibn Zaid. Al-irdaf shine goyo a bayan dabba, kamar ka goyi mutum a bayan mashin yana bayan ka kana tukawa, sai ce ardafahu. Al-irdaf, qul asa an yakuna radifa lakum ba'd alladhi tasta'jilun. To shine al-irdaf. Wa ardafa Usama ibn Zaid, sai ya goyo Usama a lokacin, Usama ibn Zaid ibn Harisa. Wa ja'ala yushiru bi yadihi ala hay'atihi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ja'ala min af'ali shuru', ay akhadha wa dafiqa wa shara'a wa ja'ala wa akhadha, duk ma'anarsa ɗaya. Sai Annabi ya shiga nuni da hannunsa alaihi salatu wassalam, yana nan akan yadda yake ɗin nan, wa ala hay'atihi, akan yadda sifarsa take ta tafiya cikin nutsuwa, ba gudu ba sauri. Yana cewa wannan su yadribuna yaminan wa shimala. A lokacin mutane an firgice, wannan ya dama, wannan ya hagu, kowa kamar ya gaji yana sauri ya je inda ake so a je Muzdalifa. Gashi kuma taro ya taro. La yaltafitu ilaihim, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya waiwayawa zuwa gare su, yana cewa da su: ayyuhan nas, alaikum sakina, jama'a nutsu, jama'a tafi a nutse, alaikum sakinata, na umarce ku lalle ku lizanci nutsuwa, a tafi a hankali, banda gudu, kar a taka wani, yana hani game da cutar da wani. Haka aka taho. Thumma ata jam'an, sai ya zo Muzdalifa. Jam'u suna ne daga cikin sunayen Muzdalifa, akan ce mata Jam'u saboda guri ne da ake taruwa a gurin, wanda kuma shine gurin da asalin mutanen Makka suke taruwa a gurin, kamar yadda muka ji. Fa salla bihim, a nan ne yayi sallah tare da sahabban shi, as-salataini, sallolin nan biyu, magariba da isha, jami'an, baki ɗaya ya sallace su, kiran sallah ɗaya da ikama guda biyu. Falamma asbaha, da gari ya waye, ata Quza, sai ya je wani guri da ake ce ma Quza, wato sunan guri ne. Sai ya tsaya a gurin, ya samu daidai gurin ya fake, ya samu daidai gurin ya tsaya da safe, wanda gurin yana dab da gurin da ake ce ma Mash'arul Haram, inda yanzu akwai masallacin da ake ce ma Masjidu, wato Mash'arul Haram. Sai ya tsaya a gurin, sai ya ce: haza Quza, nan shine guri da ake ce mashi Quza. Wa huwa al-mawqif, shi ma gurin tsayawa ne, amma wa jam'un, duk garin Jam'u ɗin nan, garin Muzdalifa, kulluha mawqif, duk gurin tsayawa ne, duk inda ka kwana a gurin yayi.
Thumma afada. To safiya ta yi, rana ba ta fito ba, shine ka'ida da za a bar gurin, kara bari rana ta fito, saboda zamanin jahiliya sai su rana ta fito ta ɗago daga kan wani dutse sannan suke barin gurin, saboda suna su ba da ilimi suke yi ba, ba da karantar Annabi suke yi ba, suna yi ne bisa rashin ilimi, kuma sun cancanta karantarwar Annabi Ibrahim. Annabi ya zo yana gyarawa, yana mai da mutane hakikanin yadda ake so mutane su kasance. To shi sai ya bar gurin kafin rana ta fito. Shine da gari ya waye, Annabi sallallahu alaihi wasallama thumma afada, nan ma sai ya taho hatta intaha ila Wadi Muhassir. Sanda suka baro Mina ranar 8 ga wata za su je Mina, da suka baro Mina a ranar 9 ga wata za su je Muzdalifa, a za su je filin Arafa, hanyar da suka biyo ba ta Wadi Muhassir ba ne. Ina fata muna ganewa, ba ta Wadi Muhassir ba ne. Abinda ake so ka gane a nan shine, kaddara za a taru ne a fa'obar fadar Sarkin Kano. To sanda za a tafi sai aka bi ta Government House aka wuce aka je. Da aka tashi dawowa sai ba a dawo ta nan ba, sai aka dawo ta Gyaɗi-Gyaɗi. Ina fata an gane, sai aka juyo ta nan. To sanda za a dawo aka biyo ta Gyaɗi-Gyaɗi, a nan ne wani kwari da ake kira Wadi Muhassir, daidai gurin da Allah ya halakar da Ashabul Fil, ta gurin Annabi ya biyo. Sunansa Wadi Muhassir, gurin da aka halaka Ashabul Fil. Annabi yana zuwa daidai gurin sai ya ƙara wuta, yi maza maza bar gurin, saboda guri ne da aka yi bala'i, guri ne da aka halaka da Ashabul Fil. Allah ya ji kan Malam Jafar, ya ce amma mutanen mu har shimfiɗa suke a gurin. Ya ce ana ku tashi, nan shine Wadi Muhassir, ku daina kwanciya a gurin, sauri ake a wuce gurin, an yusibakum misla ma asaba qaumu Hudin kenan au qaumu Salih, kada abin da ya same su zai same ku. To saboda haka shi yasa dole sai ana samun masu karantarwa, ana gaya mutane nan ba a zama, nan ba a kwanciya, sauri ake a wuce. To da Annabi zai taho daga Muzdalifa zai koma Mina a ranar sallah kenan, karkamanta, domin an je 9 ga wata abin Arafa, an dawo an kwana a Muzdalifa, gari ya waye. To ranar sallah kenan, thumma afada hatta intaha ila Wadi Muhassir, har sai da ya zo kwari da ake kira kwarin Muhassir. Fa qara naqatahu, sai ya kwankwashi ko yadda ki taguwarsa don ta ƙara sauri. Fa khabbat, sai ta sauri, ta yi harwala, ta yi sassarfa, ta yi alkhabbu, hatta jawaza alwadiya, sai da ya tsallake wannan kwarin da sauri. Fa waqafa, shine sai ya tsaya da ya tabbatar ya bar gurin. Wa ardafa al-Fadl, wato al-Fadl ibn Abbas. A nan kuma kafin a tafi Mina sai ya goyi yayan Abdullahi dan Abbas, dan gidan Abbas, babban ɗansa mai suna Al-Fadl ibn Abbas, wanda ake wa Abbas alkunya da shi Abul Fadli, babban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya goyi Fadl ibn Abbas. Kuma atal jamra, daga nan Annabi ya tafi Mina, ya je gurin jifan shaidan. Idan ce aljamra aka yi shiru a nan, to ba gurin jifa na farko ba, ba guri na biyu ba, waccan ta ƙarshe wadda daga ita sai hanyar Maka, ita ake kira Aljamratul Kubra. To gurinta Annabi ya je. Fara maha, ya je ya jefe ta a ranar sallah da duwatsu ƙanana guda bakwai. Yana gama wannan, thumma atal manhar, sai je gurin yanka, gurin da ake yanka a nan Mina ɗin. Faƙala, sai Annabi ya ce: "Haɗa almanhar, nan shine gurin yanka, ma'ana nan na samu zan yi yanka." Ko daidai gurin nan ne Allah ya kaddara Annabi Ibrahim ya yanka, aka fanshi ɗansa Ismail ya yanka a nan Mina. Amma ku sani, wa Mina kulluha manhar, Duk mai na gurin yanka ne, duk inda kai yankanka yayi. Wastaftathu jariyatun shabba, sai wata budurwa matashiya, min Khas'am, daga cikin kabilar ko gidan Khas'am, sai ta zo tana wa Annabi tambaya, ana cewa al-Khas'amiyya. Ta zo tana yi wa Annabi tambayoyi alaihi salatu wassalam. Faqala, ta ce, inna abi shaykhun kabir, ya manzan Allah, babana tsoho ne babba, ya girma, ya manyanta. Qad adarakathu faridatullah, wannan farilla ta Ubangiji ta aikin haji ga ta da wahala, ga tafiye-tafiye, ga aje nan aje nan, ta riske shi, gashi ya tsufa. Faridatullahi fil hajji, afa yujzi'u an ahujja anhu? Zai iya wadatarwa idan ni na zo na aikin haji a madadin shi da sunan shi? Qala hujje an abiki, ya ce yi wa babanki aikin haji, in kika yi masa yayi. Qala Sayyidina Ali ya ce a wannan lokaci wala wa unuqal fadli, sai Annabi ya lankwasar ya juyar da wuya Al-Fadl bin Abbas da yake bayansa, shi ma saurayi ne matashi dan gayi. Sai manzo Allah ya kautar da fuskarsa ya daina kallon wannan yarinya budurwa mai tambaya. فقال العباس يا رسول الله، عباس sai ce ya manzala, lima lawaita unka ibn ammika, me yasa ka lankwasar da wuyan dan baffan naka? Wato yana so ya ji karatun, yana so ya ji ilimin, yana so ya ji me dalili dan ya karu. Qala ra'aytu shaban wa shabba, ra'aytu shaban wa shabbatan. Falam amani shaitan, shine ban amincewa shaitan, makircin shaitan ba, alaihi ma gare su. Saboda in ido na ganin ido, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, kada a samu connection. To daga nan sai ka ga to a ina za mu haɗu, sai ai waya, sai ai kaza. To wannan shi Annabi ya ji tsoro. Shaitan ba abin da baya yi wallahi, ko a waya mutum ya nisanci fitina irin wannan, haɗari ne ba ƙarami ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban amincewa shaidan ba, shaidan ba abin amincewa ba ne a gare su. To ka diba yadda Annabi yake koyar da tarbiyya alaihi salatu wassalam. Kuma atahu rajulun, sai wani ya sake zuwa gurin sa tambaya, ya ce ya Rasulullah, inni afattu qabla an ahlik. Ga ka'ida mun sha faɗa cewa ranar sallan nan aiki huɗu ake a jere, daga wannan sai wannan. Farko jifa, na biyu yanka, na uku aski, daga nan sai ka tafi Maka ka je ka yi ɗawaful ifada. To shi a ranar sallah ɗin yana zuwa Minan, bai je ya yi jifan ba, bai yi askin ba, kawai sai ya fara zuwa Maka ya je ya yi ɗawafinsa na ranar sallah. Sai ce ya mazala, ni fatti ne, na je a fattu, na yi ɗawaful ta ifada qabla an ahlik, tun ban ma yi aski ba. To ya kenan? Qala ihlik aw qasr wala haraj. Yace je kai askin ko je kai sai sayan, babu matsala, ba laifi, aikin ka yayi. Dan an saba, an yi takadimi da ta'khiri, babu matsala. In san so ne dai a yadda Annabi yayi. Qala wa jaa akhar, wani ma sai ya zo, ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, inni afattu, haka ne ya ce, inni zabahtu, ni kuma fara yankan ne qabla an armi, tun ban yi jifan ba, wanda jifan ya kamata in zo in yi, sannan zo in yi yankan, ni sai na fara yankan. Qala irmi wala haraj, ya ce je kai jifan yanzu, babu laifi. Qala summa atal baita. A wata riwaya mai ba da labari ya ce fa ma su ila an shay'in yawma izin qaddima wala ukhira illa qala if'al wala haraj. Babu tambayar da aka yi wa Annabi a wannan rana tsakanin jinkirtawa da gabatarwa, sai ya ce je kai, babu matsala, alaihi salatu wassalam. Summa atal baita, daga nan Annabi da ya gama waɗannan ayyuka na sai ya aski, shi sai ya tafi ɗakin Ka'aba, fa tafa bihi, ya je ya dawafi. Summa ata Zamzam, ya je gurin shan ruwan Zamzam, rijiyar Zamzam. Fa qala, ya ce ya bani Abdul Muttalib, ya ku bani Abdul Muttalib, Sa Abbas kenan a lokacin rijiyar Zamzam tana hannunsu, ya ce laula an ya ghalibakum nas, dan ba dan tsoron mutane za su fi ƙarfinku ba, su ƙwace muku wannan matsayin da ku kuke da darajar ba da ruwan Zamzam ga alhazai ba, la naza'atu, da da kaina zan ciri gugar in shiga in ebo in sha. Saboda in nace zan yi ba ko za ku bani ba, to na ebo da nake na ake cewa babu shakka duk wanda zai zo ba zai ce sai ya jira ku ku bashi ba, zai ce ai tun da manzon Allah ya shiga da kansa, ni ma da kaina zan shiga sai na ebo. Ba amma annabi ya ce ban so wannan aiki a rinjaye ku a fi ƙarfin, saboda aiki ne da suka gada tun iyaye da kakanni. Kusai ya rarraba wa 'ya'yansa suka gada, kai za ka riƙe kaza, kai ka riƙe Darun Nadwa, kai ka riƙe yi wa Ka'aba kaza da makullinta tana hannunku, ko ku riƙe rijiyar Zamzam. Duk ya raba ayyukan har zuwa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su. Qala wa fil babi an Jabiri, akwai hadisi, hadisin Jabir bin Abdullah, yana cikin Sahihi Muslim. Qala Abu Isa: hadisu Ali hadisu hasanun sahih, la na'rifuhu min hadisi Ali illa min hadha alwajh. Ba mu san shi ta hanyar hadisin Sayyidina Ali ba sai ta wannan hanya, min hadisi Abdurrahman bin al-Haris bin Ayyash. Wa qad rawahu ghayru wahidin an Sauri, da yawa wasu sun rawaita hadisin daga al-Imam Sauri misla hadha, kamar wannan na Sayyidina Ali. Wal amalu ala hadha inda ahli ilmi, kuma haka aiki ya tabbata akan yadda ka ji ɗin nan a gurin malamai cewa ra'au an yujma'a baina zuhri wal asr, malamai na ganin a hada azhar da la'asar bi Arafa, a Arafa, waqti zuhur, lokacin da za a yi azhar, sannan sai a shiga filin Arafa. In magariba da isha kuma ta zo, a yi ta a Muzdalifa. Wa qala ba'd ahli ilm, wasu malamai suka ce idza sallar rajulu fi rahlihi wa lam yashhad salata ma al-imam, in sha'a jama'a huwa bayna salatayn misla ma sana al-imam. Idza sallar rajulu fi rahlihi, in mutum yayi sallah a masaukinsa, bai zo ya halarci sallan nan tare da liman ba ta magariba da isha a nan Muzdalifa, in sha'a jama'a, suka ce ko da shi kadai ne, in ya ga dama ya haɗa baina salatai ne, tsakanin sallolin, misla ma sana liman, yadda liman yayi, yadda Annabi sallallahu alaihi yayi, da yadda yau ake yi tare da ainihin limamai. To balantana yau din ma, kamar da muka sha faɗa, abin ba zai yiwu a ce duk a tara waɗannan mutane limami ɗaya ba. Da haka duk wanda suka zo filin Arafa, za a ce ku yi sallar ku ne da limamin ku, wani ya muku kuduba idan zai yiwu, sannan ku yi azahar da la'asar. Ba za ku jira limamin ainihin wato can limamin Namira, asalin wanda yake tsayawa a Masjidu Namira, cewa shi za ku bi sallah ba. Abin ya yi nisa, jama'a ta yi yawa. Hakan an je Muzdalifa, duk wanda suka zo a ce ku yi sallar ku kawai, sai ku haɗa magariba da isha ku kwanta. To sai wasu ke ba da fatawar ko mutum shi kaɗai ne, in bai halarci sallah tare da limami ba, ko bai samu ba, ko wata lalura, to kawai ya haɗa sallarsa shi ma. Wa Zaid ibn Ali, wancan Zaid ibn Ali da yake cikin wata ruwaya, huwa ibn Husayn ibn Ali ibn Abi Talib alaihi salam, shine Zaid ibn Ali dan Husaini dan Ali ibn Abi Talib alaihi salam. Allah ta'ala alam.